Abin da suke jalla Time Farm listing. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da wannan wata da muke ciki, wata mai albarka, watan da Allah yake ‘yanta bayansa. So ɗaya daga cikin yan uwa ya bayani akan listing na Time Farm da kuma tsare-tsaren su, wato Ubaidullah. Ubaidullah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai lada mizani. Su ko kuma kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Mu shiga cikin wannan bidiyon.
Assalamu alaikum warahmatullah. So Time Farm suna shirye-shiryen shiga kasuwa, don haka suka introducing sabon tsarin da zai rage supply a hannun mutane. Ba ma Time Farm kaɗai ba, duk wani project ɗin da yake ihun cewa zai shiga kasuwa a first quarter, yanzu muna March, wannan shine ƙarshen first quarter. Tun daga kan irin Paws, dama dama Paws ma sun saka rana, akwai irin Pocket Pi, akwai irin su Time Farm ɗin, akwai irin su Bloom. Ta Bloom kan ai bulayi kenan, Bloom kan ai sun bulbulo mana hayaƙi ne wanda sai dai mu ce Allah ya kawo mana ɗauki. Mu dawo kan Time Farm. So Time Farm sun buɗe kaman ka iya cewa burning pool, wanda duk wanda yake sun bada kaman gasa, competition, suna so a rage yawan supply a hannun mutane. Suka ce duk wanda yake da point, sun bada UID. Kun san an buɗe internal transaction, ma'ana tsakanin user da user, mutum in zai iya transfer, zai iya turawa. To sun bada UID wanda duk wanda yake da buƙatan ya tura point, a rage yawan point ɗin a ƙona shi, amma kuɗi za su bayar. Suka ce duk sati za su rinƙa wannan burning pool ɗin. Duk wanda yake da buƙata, zaka tura adadin point mai yawa. Idan point ɗinka ya zo, kai ne na ɗaya ko na biyu ko na uku ko na huɗu ko na biyar, dala za su baka. Bari mu shiga mu ga yadda tsarin abu yake. Idan muka shiga cikin Time Farm ɗin mu, as usual, ga nan earning nan, wannan kan earning nan zaka taɓa, gashi nan burn weekly challenge. So kan shi zaka taɓa, zaka gani mutum na farko suka ce weekly reward for top 5 bonus. Mutum na farko za su bashi $500 wanda ya fi tura point a je a ƙona. Misali yanzu ina da point guda miliyan 200, zan iya tura kamar miliyan 100. So amma dole sai na fito a cikin top 5. In ban fito a top 5 ba, to shikenan, bana ciki. So bari mu duba mu ga yadda abin yake. Yanzu na farko za su bashi $500, na biyu za su bashi $250, na uku za su bashi dala 225, haka gashi nan har na biyar za su bashi dala 50. So amma mu duba na farko, waye na farko? Na farko dai gashi nan, kun ga sunayen su ga kuma abin da suka bayar. Na farko ya tura 1.5 billion point, na biyu ya tura 1 billion point, na uku ya tura 637 million, na uku, na huɗu, kun gani, na huɗu shine wanda ya tura 200 and wani abu. So da users ɗinsu da komai da komai da UID kai suka tura. Yanzu misali wannan na farko da ya tura 1.5 billion, idan har satin ya ƙare babu wanda ya tura point ɗin da ya fi nashi, kun ga nan abin da suka tura ɗin, UID nasu da mutum zai tura, ga wanda yake da dama fa kenan. So yanzu kun ga wannan, idan misali yanzu na ce zan yi transaction in tura point ɗin da ya fi nashi, in tura kaman 2 billion, ni kun ga nawa ya fi nashi kenan ba. So definitely sati zan ci $500. So insha Allah kuma zan yi haka, amma yanzu ba za ka gane ba sai time ɗin yayi, sai kwana, sai an zo ana dab da satin. So bari mu tafi can ƙasa. Yanzu misali kaman ƙasa muka gangaro, ga nan na ƙasa, bari mu dawo. Kun ga mun dama sun ce from number 1 to 5 ne ba. So muka dawo muka ce number 5 nawa yake da shi? 200 and wani abu. Yanzu sai wannan number nawa? Number 6 ya tura 215, amma shi ba abin da za a bashi saboda mai bai shiga cikin top 5 ba, ba shi da wani sakamako, ba abin da za a bashi, kawai dai yayi contributing da yan ƙona. Amma waɗanda za a ba su sakamako, za a ba su reward, su ne mutum biyar ɗin nan. So amma idan ka tura yanzu, duk wanda suka tura na ƙasan nan duka sukan ba su da reward, kawai dai sun taimaki ecosystem ne. Subhanallah, mu ba mu shirya taimakon ecosystem ba. To amma ban san yan baiwa ko za su gwada ba. Duk wanda ya tara point, wannan tsarin na wannan da suka tara point ne. Dan ni kan yanzu irin Time Farm ɗin nan suka bani ko da $500 ɗin nan ma, ai ni gaba ɗaya na yi TGE na ni a nan. So amma idan ka yi gaggawa ka je ka turo 2 billion, wani ya zo turo nashi mai yawa, aka cire ka, ka fita out of mutum biyar, to kaga baka da wani, sai ka jira kaga ana saura kwana ɗaya time ɗin ya ƙare. So wannan shine insha Allah. So wanda yake da dama zai iya gwadawa, zai shiga, zai ɗauki UID su, sai ka tafi gurin transaction.